شوقاه تغمرنا السكينة، أيا شوقاه يا روحا تعالت، وإن العلم للأرواح زينة. أيا شوقاه يا روحا تعالت، وإن
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mu'assasatu Masjid Taqwa Alkhairiyya tare da haɗin gwiwar Sundukul Khairi na Jami'atu Ummul Qura na farin cikin gayyatar al'ummar musulmai zuwa gagarumar daura wadda za a gabatar a cikin garin Potiskum insha Allah ta'ala, wadda wannan dauran an masa take da Barnamaj Kun Taliban lil Ilm, wadda wannan daura an keɓance shi ga ɗaliban ilimi wadda suke masu koyarwa. Abinda dauran zai mayar da hankali a kai shine karantar da ɗalibai ko masu koyarwa manhajiya mai kyau wurin neman ilimi, saboda su fahimci manhajiyar a lokacin da za su nemi ilimi, sannan kuma su karantar da ɗalibansu wannan manhajiyar a lokacin da suke karantar da ɗalibai, wadda wannan zai taimaka wurin yaɗuwar ilimi a cikin al'umma, wadda wannan kuma yaɗuwar alkhairi ne. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon zuwa.
العلمية، حضور المحاضرات، أداء الاختبارات والحصول على الدرجات والشهادات، هذه يجعلها في كف البناء العلمي. في الكف الآخر نحن نجتهد في الصندوق الخيري أن نمنحك التأهيل والقدرة والتمكين، فيكون معك العلم في يد وسلاح الخبرة والمهارة في يد أخرى. انزل إلى الميدان، اخرج إلى البلد.
Lalle yayin wana ɗalibai, babu shakka wannan daura ta ƙunshi wasu mumayyizat masu tarin yawa. Miza na farko, littafan da za a karantar a wurin wannan dauran kyauta za a raba shi. Sannan miza na gaba, duk ɗalibin da ya zo daga wajen Potiskum an tanadar masa wurin kwana da abincin da zai ci na tsawon kwanakin daura. Sannan miza na gaba, duk ɗalibin da ya halarci daura daga farko zuwa ƙarshe za a bashi shaida na cewa ya halarci wannan dauran, shahada wato certificate. Sannan miza na gaba, an tanadar wa 'yan uwa mata wuri na musamman wanda za su halarci wannan dauran su saurari karatuttukan da ake yi. Sannan miza na gaba, duk ɗalibin da yake mahalarcin wannan daura an tanadar masa da abincin da zai ci a lokacin da ake gudanar da wannan daura. Sannan miza na gaba, an tanadar da kyaututtuka masu yawa ga waɗanda suke masu ƙoƙari. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da ikon halarta. Allah Maɗaukakin Sarki.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu'assasatu Masjid Taqwa Alkhairiyya da ke cikin garin Potiskum, Yobe State a Najeriya, na farin cikin gayyatar dukkanin ɗalibai maza da mata domin saurare ko kuma halarta na taro da za a gabatar na karatun daura na musamman da za a yi a wannan shekara ta 1442, wanda ya dace da shekara ta 1021 na lissafin Turawa. Wannan gagarumin daura ya ƙunshi ababe da dama domin farfaɗo da inganci ko kuma bunƙasa ɗalibai su zamto ɗalibai na gari. Wannan aka ware littafai guda shida na fannoni guda shida domin mutum ya samu usul daga cikin usul na addini. Na farko, littafin da aka ware ɓangaren abin da ya shafi usuluddin shine a ɓangaren aqida, littafin Usulus Sunna na Imam Ahmad, wanda littafi ne mai banƙaye, ya tattaro abubuwa na aqidar Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda ake buƙatar mutum ya tsayo a kanta. Sai abin da ya shafi biyu, domin fahimtar tafsiri kamar yadda aka saba yi a ƙasar nan, tafsirai sun yawaita. Domin me? Sai a inganta tsarin tafsiri, shine aka saka littafin a Muqaddima fi Usul Tafsir na Ibn Taymiyyah, da kuma abin da ya shafi lugatul Arabiyya, wanda shine aka samu babban littafi mai inganci, shine Ajrumiya, wanda in mutum Allah ya sa ya fahimce ta, to lalle ya samu kaso mai ɗan kyau daga cikin kaso mai girma na cikin littafi a ɓangaren nahawu. Sai kuma abin da ya shafi usulul fiqh. Lalle mutane suna da buƙatuwa zuwa ga sanin usul na fiqh, shi yasa aka sa Usul min Ilmin Usul na Sheikh Salih Al-Usaimin. Abin da ya shafi na gaba, ɓangaren mustalahul hadith, ta yadda zaka gane ingancin hadisi da kuma rauninsa ko kuma akasin haka. Wannan yasa aka samu Manzumatul Baiquniya, wacce take da baitoci masu inganci da banƙaye.
Wanda a cikin wannan daura mai albarka duk waɗannan littafa guda shida za a gabatar da su. Cikon littafi na shida shine Azabu Talabul Ilm, wanda na Ta'azimul Ilm, wanda Sheikh Salih Al-Usaimi yake ya rubuta ta, wadda ita insha Allah tana ɗaya daga cikin littafin ciko na shida wacce za a gudanar da ita da ikon Allah a wannan gagarumar daura da za ta gudana a cikin garin Potiskum mai albarka. Adadin ɗalibai da ake buƙata guda 100 ne, daga abin da ya shafi na mazauna garin Potiskum da kuma waɗanda suke kewaye na sauran sassan Najeriya da ikon Allah. Ana buƙatar maza da mata kowa ya halarci wannan taro, ka zamto daga cikin mutum 100 domin bunƙasa addinin Musulunci da kuma farfaɗo da sunna da inganta ta a cikin al'umma. Abin da ya shafi wajen kwana ga waɗanda suke baƙi na waje ko kuma waɗanda suke wajen garin Potiskum da sauran state da yake Najeriya, an tanadar musu wajen kwana da kuma abincin da za su ci. Wanda suke cikin garin Potiskum da ikon Allah, wanda za su halarci taron na shafe da safe zuwa tashi, akwai abinci da za a ware, aka ware musu, da kuma ruwan sha da abin da ya sauƙaƙa. Littafan nan da aka lissafa guda shida, dukansu kyauta za a yi, illa ya wuce ka taho da baranka ko fensir da za ka riƙa yin ticking, ko kuma abin da ya shafi dama da za ka yi tambaya ko wani abin da ya shafi haka. Muna bai farin cikin gayyatar dukkanin al'umma musulmai. Mun gode.
يقول تعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا. إنها قاعدة ربانية قرآنية تبين الطريق الموصل إلى الله سبحانه وتعالى. إنه الصراط المستقيم، الدين القويم. فإذا ما سلك العبد هذا الطريق وكان فيه على استقامة دون اعوجاج لا يمنة ولا يسرة فإنه يصل إلى الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cibiyar mu ta Masjid Taqwa da ke cikin garin Potiskum ita ke farin cikin gabatar muku da wannan takaitaccen sako da yake kunshe da sharuɗa da kuma dokoki na shiga gagarumar daurar da za ta gabatar a bana a cikin garin Potiskum idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda. Ka sani ɗan uwa, kafin ka samu nasarar shiga wannan daura akwai wasu ɗan sharuɗa da ake buƙata ka cika su, wanda sun kasu kamar haka. Da farko akwai sharuɗan da suka shafi kowa da kowa, sannan akwai sharuɗan da suka shafi maza mazauna garin Potiskum, akwai kuma sharuɗan da suka shafi mata, da kuma sharuɗan da suka shafi baƙi, daga ƙarshe kuma akwai sharuɗan da suka shafi wakilai da za su ba da shaida kan ingancin bayanan da aka cika wasu ɓangare na farko. Sharuɗan da suka shafi kowa da kowa, ana buƙatar ya zama duk mai neman shiga wannan daura ya kasance yana koyar da wani darasi da yake da alaƙa da addinin Musulunci, sawa'un a makarantun gwamnati ko kuma dai makarantun. Sannan ana buƙatar mai neman shiga daura ya kasance yana fahimtar harshen Larabci, yana iya rubutu da karatu da harshen, kuma ana buƙatar ya kasance yana da cikakkiyar dama ta halartar wannan daura daga ranar farawa har zuwa ranar da za a. Ɓangaren sharuɗan da suka shafi maza mazauna garin Potiskum kuma, ana buƙatar ya kasance mai neman shiga daura ya halarci taron tantance ɗalibai. Shi wannan taron tantance ɗalibai za a gabatar da shi ne a farfajiyar makarantar Asasul Islam da ke unguwar Locust a cikin garin Potiskum ranar Asabar 5 ga watan 6 shekara ta 2021. Rashin halartar wannan taro zai janyo rasa damar da mutum yake da ita ta shiga wannan daura, ta yadda a wannan taro ne mutum zai miƙa fom ɗin da ya cika, sannan kuma zai amsa tambayoyin tantance ɗalibai. Saboda haka mai neman shiga wannan daura zai halarci wannan taro da abin rubutunsa, sannan kuma ya je da fom ɗin da ya cika, saboda in ya gama amsa tambayoyi ya haɗa da fom ɗinsa da kuma takardar amsar tambayoyi ya miƙa su a. Sannan sharuɗa da suka shafi mata kuma, ana buƙatar ya zama mai neman shiga daura ta kasance tana zaune ne a cikin garin Potiskum, sannan kuma ya zama tana cikakkiyar izini daga wakilinta. A ɓangaren baƙi kuwa, ana buƙatar mai neman shiga daura ya kasance ya kai shekara 18. In kuma bai kai shekara 18 ba, ana buƙatar ya zama ya samu izini daga wakilinsa. Sannan abu na biyu, ya kasance baya fama da wata jinya wacce zafi ko cin wani abinci da aka saba da shi a ƙasar Hausa ko kuma dai baƙunta yake tada. Ɓangaren sharuɗa da suka shafi wakilai kuma, ana buƙatar wakili ya kasance yana da alaƙa ta kusa da wanda yake wakilta, misali kamar miji ko uba ko wa ko wani abu makamancin haka. Sannan ana buƙata ya kasance wanda zai wakilci yana da cikakkiyar dama ta umarni ko hani akan wanda yake wakilta. Sannan ya kasance magidanci ne ba yaro ba, ya kasance namiji ne ba mace ba, sannan ya kasance yana zaune ne gari ɗaya da wanda yake. Bayan ɗan uwa ya samu nasarar shiga wannan daura, akwai kuma 'yan dokoki da ake buƙatar kiyayewa saboda a samu nasarar gabatar da karatu cikin nasara. Da farko, ana buƙatar ya kasance lokacin da ake cikin karatu ba a cin wani abinci ko shan wani abin sha, sannan ya kasance ba a hira ko tattaunawa, sannan kuma ya kasance mutum baya ɗaga waya ko kuma dai ya yi kira.
Idan buƙata ta kama sai mutum ya yi kira ko sai ya amsa kira, zai iya fita daga ɗakin karatu ya yi uzurinsa sannan ya dawo. Sannan ana buƙatar ya zama wayoyi an sa su a silent lokacin da ake darasi. Sannan mata da suke zuwa da masu taya su raino kuwa, ana buƙatar mai rainon ta kasance tana wajen ajin da ake karatu. Ɓangaren mata masu zuwa da masu yi musu raino kuwa, ana buƙatar ya kasance mai renon ta kasance a ƙofar ajin da ake karatu. Sannan ba za ta shiga cikin aji tare da wanda take wa reno ba, sannan ba za ta yi zirga-zirga a cikin farfajiyar makaranta ko ta fita daga cikin yankin makaranta ba tun daga lokacin da za a fara karatu har lokacin da za a tashi. Sannan ba amincewa wani ko wata su zo da abin sayarwa ko su tallata wata hajarsu a cikin makaranta yayin da ake gabatar da karatun daura ba. Wannan su ne sharuɗa da kuma dokokin a taƙaice, da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, wannan karatu zai kasance ranar 11 ga watan 6 shekara ta 2021. Ranar rufewa kuwa zai kasance ranar 22 ga watan 11, 22 ga watan 6 shekara ta 2021, wanda wannan karatu zai kasance da ikon Allah. Domin neman ƙarin bayani ko kuma kasantuwa a cikin wannan daura mai ɗumbin albarka, za a iya kasancewa da mu a cikin ko a tuntuɓe mu ta wannan lambar waya kamar haka: 080 60 61 6753 ko kuma 080 60 8483 ko 080 821 9828 ko 080 65 52 19. Kada a manta, wannan daura ya ƙunshi maza da mata, kimanin mutum 100 ake buƙata. Allah ya taimake mu ya sa mu wanye lafiya. Amin.
غير مخلوق كلام إلهنا.